أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Za mu sake magana a karo na biyu game da fatawar Profesa Ibrahim Makari game da abin da ya kira shi da suna nikahul mu'aqqat, wato yin aure bisa sharaɗin auren zai ƙare zuwa wasu watanni, ya ambaci kamar wata 6 ko sama da haka, misali a ce nan da shekara ko shekara 2, inda muka yi tsokaci akan cewa wannan buɗe ƙofar wata fitina ce, musamman da ya ƙoƙari ya halarto da auren mutu'a, wanda kowa riga san yaya fatawar 'yan Shi'a take akan auren mutu'a, wanda yana cikin jerin miyagun abubuwa da muka ce an yi a lokacin jahiliya na kwaɓa, da sun haɗa da zinace-zinace da sunan aure, waɗanda sun haɗa da mutum tara su take mace ɗaya, a duba wanda ta duba wanda take so ta ce shine uban ɗan, a duba wanda ya kama da ɗan, da ya fi kama da ɗan, a ce shine uban ɗan, ko mutum 100 da za su riƙa zuwa a lokaci mabambanta. Misali in wannan ya zo ya tafi yau, gobe wannan ya zo ya yi, da haka da haka sai ta zuwa. To sai bayan adadin mutum 100 sun cika cikin mutane da suka take ta, ko wancan ya zo da safe, wancan ya zo da rana, wancan ya zo da daddare, misali fa, ba ana nufin wai a lokaci guda ba, sukan yi ne a lokaci mabambanta. Ita tana ƙidaya da wane da kabila kaza ya zo ya lalata da ita rana kaza, dan mu lalata ce. To sai sun cika mutum 100 sai a tattaro su, ko ba wanda zai ki zuwa, sai a zo a tsayar da su, sai ta duba wanda ta fi so ta ce shine uban dan, shikenan fa, ko ya zama shine ubansa. Daga cikin wanda ban ambata ba har da wani auren shine wato nikahul istibda, auren barbara. Duk an yi a lokacin jahiliya. Da musulmi ya gane idan wani ya ɗauko wata kwaɓa ya ce ka ci gaba da yi, ba addini yake so ka yi ba. Shi yasa muke haska muku wannan. Ya suke auren barbara a lokacin jahiliya? Idan aka samu wani gwarzon mai ƙarfi, shi kuma mijin mutum yana da mata, shi kuma ba wai mai ƙarfi ba ne, yana so ta haifa masa ɗa mai ƙarfi, ko aka samu wani shahararren mawaƙi yana so, tunda suna ɗaukar waƙa a lokacin jahiliya da muhimmanci kamar da muke ɗaukar ilimi a yanzu, saboda hanya ce ta ba da saƙo a wancan lokacin. To yana so a haifa masa mawaƙi ya samu basira irin ta mawaƙi ne, ko wani ɗan sarki, ko wani abu ne makamancin haka, sai ya tura matarsa, sai ta je wajen wannan gwarzan, ko ta je wajen wannan mawaƙin, ko ta je wajen wannan mai fahimta, mai zurfin tunanin, haziƙin, ko wannan mai ilimi iri kaza ɗin, ta je ya ainihin mu'amalance ta irin mu'amalan miji da mata. To kwana ɗaya biyu a wajen sai yana saduwa da ita har sai ta samu ciki, ta yi sati ɗaya ko sama da haka, kawai abin da ake nema ta samu ciki. Shi ma suna ɗaukar shi a matsayin aure fa, da aure kan aure fa da mijinta. Yanzu shi mijin abin da yake nema a yi wa matarsa barbara, irin yadda masu kiwo suke, ka ɗauki akuyar ka ka ba da wani gida ɗan akuyan ya barbara, ko ka aro ɗan akuya wa akuyar ka barbara, ko tunkiyar ka barbara, ko saniyar ka barbara. To shi ma neman iri ne. Subhanallah, sai mutum ya tura matarsa ta je wani ya take ta a matsayin neman iri aka je. Shikenan in ta samu ciki sai ta dawo ta murna, yana godewa wannan mutumin. In suka haifi ɗan kuma sai ya ce ɗansa ne. Shi ma fa wannan a lokacin jahiliya sunansa aure. To shi ma wannan nikahul mutu'a din, mutum ya ba mace 1000, 2000 ko 5000 su sa labule shi da ita akan zai aure ta na awa 1 ko rabin minti 30, shi ma a lokacin jahiliya sunansa aure, amma kuma duka zina ce, duka zina ce. Babu canjawa abu suna ba canja shi daga hakikarsa. Ko a lokacin jahiliya aure ɗaya ne kawai, amma jahilcin su yasa suka kirkiro, domin jahiliya su ba ta zama hujja ba. Bautar gumaka na suke, bai mai da gunki ya zama Allah ba, bai halatta musu duk abin da suka kirkiro na bidiyo'in su na jahiliya, bai halatta waɗannan abubuwan ba. Kawai dai an bashi ne a matsayin lokacin jahiliya tunda ba shari'a. Da haka aure ɗaya aka sani, shine irin auren da aka ce, wato shine aure na abiya sadaki da wali, da wanda auren na Fatima, Sayyidatuna Amina da Sayyiduna Abdullahi, ya manzon Allah, ta wannan jinsin ne. Wato waliyai sun je sun haɗu, saboda masu karamci ba sa irin waɗancan aure auren. Shi kuma Allah ya fito da dangi karimi, dan karimi ne shi sallallahu alaihi wasallam, babba dan babba ne sallallahu alaihi wasallama. To ina so ku fahimci wannan, ba kowa ne ma yake yin mutu'a din da irin waɗannan auren a wancan lokacin ba. Shi yasa idan kana karanta tarihi ma zaka ji waɗanda suka taɓa yi ko a lokacin jahiliyar, ba za ka ji cewa abin ya shahara cewa wasu masu kima da yawa sun yi ba, sai waɗanda wato wasu daga cikin sahabbai a lokacin jahiliya da suna yi, da musulunci ya zo ana yi ba a hana ba, sai kuma har zuwa lokacin wato da aka riƙa yi din a musuluncin, wato a wasu lokuta daga baya kuma aka haramta, aka sake halattawa saboda yanayin ana tadarruji wajen su saba, har ta kai kuma an yi hanawa ta gaba ɗaya, ko kuma annabi ya hana wasu ba su sani ba, annabi ya ƙara hanawa, yana ta yaɗa ilimin abin. Har zamanin sai na Umar akwai waɗanda suka ci gaba da yi har bayan sai na Umar din, amma malamai suna ta gamsar da su. Misali Sayyidina Ali bin Abi Talib yana cikin waɗanda yake gamsar da mutane cewa auren mutu'a ɗin nan haramun ne.
Yana ciki, radiyallahu anhu. Kamar da zamu yi ƙarin bayani akan wannan abin da nake so in kai gare shi, na dawo a karo na biyu. Shi wannan auren mutu'a din yana ɗaya daga cikin miyagun kwaba da ayu a zinace zinacen jahiliya. To amma musulunci ya ɗauke shi, bai hana shi kamar da sauran ba, saboda ya fi wato ƙarancin kwaba, tunda wancan mace da miji, wannan ta tafi, wannan ya take ta, ko kuma a tare mutum 10, kai kaga ƙazantar ta yawa. Na riga na yi wannan bayanin. Sai kasance shi wannan na mutu'a din ba a hana da gaggawa ba dan su saba, kamar da giya ma ba a hana da gaggawa ba, sai a hankali aka hana su. To amma ai an hana su cin mushe kafin giya, an hana su su cin mushe kafin giya. To tunda an hana su cin mushe amma ba a hana su shan giya ba, to ba abin mamaki ba ne ba kuma akwai abubuwan da wato wasu abubuwa da aka hana kuma ba a hana mutu'a din ba. Kamar da an hana cin mushe ba a hana shan giya ba, sai daga baya aka hana giya. Da shi ba an hana wasu abubuwan ba a hana mutu'a ba, sai daga baya aka hana mutu'ar. Kamar da giya da tadarruji akwai mai ake cewa stages da aka bi, strategies, akwai stages da aka wuce, wato wasu matakai kafin a haramta ita wannan giya din da sannu sannu. Farko Allah ya fara ainihin sukar ita giya din. Misali da Allah ya ce ta takhudhu rizqan hasanan, kaga a nan Allah ya ambaci akwai kamar giya kama a cikin ta akwai wani abu mai amfani, arziki mai kyau, kuma giya ce. To daga baya kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, aka hana su kusanta sallah misali. Kaga da an fara sukar giyar, an fara nuna ba abu ce mai kyau ba, sai aka fara taƙaice musu shanta. Daga yau da gobe da gobe kuma sai aka zo aka ce me ya ayyuhal ladina innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan, sai ce fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kaga duka Allah ya ce ku nisanta, bayan da kuma an halatta. In kun sha giyar ku, Allah ya ce kada ku kusanci sallah. Kaga kenan an halatta shan giyar, sai kuma aka dawo aka haramta. To haka shi ma auren mutu'a din, an da an bashi a matsayin halal, ba a haramta ba, saboda daro yanayin ko su koya a hankali, mana lokacin ake addini bai kan kawo ba, sai a hankali. To kuma daga baya sai aka zo aka hana da sannu sannu dai, ana hanawa, ana hanawa, ana halatta, ana har aka zo aka yi hani na gaba ɗaya. Shi wancan salon da aka ɗauko salo ne na tadarruji akan rage lokacin shanta, shi kuma wannan salo ne na a fara haramtawa, sai kuma wani yanayi ya sa a halatta musu dan su fahimci cewa fa ba abu ne da ake so ba. Sannan kuma sai a da a haramta. Da haka da haka ana raba su da shi, har kuma ta waye ga aka waye gari gaba ɗaya annabi ya hani na gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hana har zuwa tashi alkiyama, kamar da muka muku hadisin Sabra bin Ma'bad al-Juhani. Ala ayi halin, auren mutu'a haramun ne har zuwa tashi alkiyama. To akwai wani abu da aka fito da shi wanda na ga ci a ce na yi magana da wani abu da na hararo a magana shi kansa Professor Makari. Na dai ɗan Tijaniya sun je shafin Tijaniya online, na ga an ɗauko wato fatawar Daurawa, Sheikh Ibrahim Aminu Daurawa, akan shi waccan fatawa da Makari makamanciyarta. Yana wato duk da an yanko maganar sa ne, na so a ce an yi adalci an ɗauko tushen maganar kamar da ta Makari complete aka ɗauko ta. Da yan Shi'a ma suka yanke, kun ga sai da na koma na ɗauko complete ɗin nasa. Sai yan Shi'a suna so su nuna kamar Makari ya halatta mutu'a ne, a hakikanin gaskiya bai halatta mutu'a ba. Maganganun Makari ya kamata in masa adalci ma sama da yadda na yi a baya, kyautu in haska wasu abubuwan. Ba fahimci cewa a maganar Makari ya tabbatar da cewa ijma'i ne na malamai. Da farko an samu kamar saɓani, wala Allah saboda wasu ba su sani ba, suna ganin kamar wato ya halatta. To kuma yau da gobe wanda suka sani suna gaya musu fa annabi ya hana, suna raguwa masu yin. Wanda bai sani ba shi ma ce ai fa annabi ya hana, na ji hadisi daga wani da shi ma an wani daga manzon Allah, sai shi ma ya daina. Da haka suna raguwa har yazo zama ijma'i. Shi sa Makari ambaci cewa ya zama ijma'i. Amma duk da haka akwai wasu kaza, wasu ɗin nan akwai waɗanda duk da ya zama ijma'in akwai wanda suke fahimta wacce take ba ta daidai ba, kuma suka daga wannan fahimtar. Misali Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yana cikin wanda suke halatta auren mutu'a, har ta kai ga sun yi munazara da Sayyidina Ali bin Abi Talib. Shine abin da nace zan faɗi a gaba kaɗan ɗazu. Sayyidina Ali sun yi munazara da Sayyidina Abbas, har yi munazara ce. Sayyidina Ali ya tabbatarwa da Abdullahi bin Abbas haramcin auren mutu'a da wancan hadisi da muka ambata na har Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nikahil mutu'a wa an luhumi humil al ahliya. Annabi ya hana auren mutu'a da cin naman jaki yau tacciya, wacce take tabbatar da wato haramcin auren mutu'a. Sannan shi kansa Ibn Abbas bayan hujja ta tsayu a kansa ya tabbatar da cewa haramun ne, sai ya daga wannan fatawa. Sai ya daga wannan fatawa, hatta a wajen mutuwarsa ya ƙara jaddada tubansa, ya ce ya daga ainihin, domin ba wai fa auren mutu'a kawai ya halatta ba, har da cin naman jaki, har da cin naman jaki. Shi yasa da ya zo sai ya ce yana barranta kansa daga fatawar da ya a baya na halatta auren mutu'a da cin naman jaki. Saboda me? Sai na Ali ya riga ya gamsar da shi annabi ya hana su duka, hujja ta zo masa. To abin da nake so in kai gare shi shine Abdullahi dan Abbas ta tabbata cewa ya taɓa fatawa da halaccin auren mutu'a saboda bai sani ba, da aka fahimtar da shi sai da daga ra'ayin. Hatta a wajen mutu'a Mutuwa ya tabbatarwa da duniya cewa ya dawo daga wannan fahimta, ya fahimci cewa Annabi ya hana, don haka hukuncinsa daidai yake da zina har zuwa tashin alkiyama. To, a maganar Daura da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da aka kawo, aka ce ya goyi bayan maganar Professor Makari, an yanko ta ne daga wani kamar martani da yi lokacin na ga bidiyon da na gani a shafin daga malamanmu, wanda a ciki Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yana ƙoƙarin martani ga 'yan Shi'a, yana ba da labarin yadda wani babban malami ya je ainihin wato Iran, aka turo mai wasu balagaggun 'yan mata riƙaƙƙu, yara masu jini a jika, shi kuma na shekara 65. Aka ce ga wata nan ita ce mai kula da ɗakin shi, sai ya dawo sai ta bayar da ji akan gado, ta yi ɗaiɗai, tana jira ya wani abu da ita, ya ce za ta halaka ni da tsufana. Al'ayi halin yana sukar abin da ake a Iran ne na auren mutu'a. Ya riƙa wato raddi kalma da kalma akan wato hujjojin da suke kawo na halatta auren, ci gaba da halatta auren mutu'a bayan ya tabbata haram. Na ba ku fa misali da wancan abin na bagiya. Yanzu idan wani zai bi son zuciya sai ce tunda an taba sha a musulunci, har ma an cin an sha kar ai sallah, da haka shi zai ci gaba da shan abasa saboda harka ce ta tamore. To haka shi ma wannan din a yanzu wani zai iya wancan. Ala'i halin nake nuna mana dan mu fahimci cewa wato shi wannan auren mutu'a din mutlaqan zina ne, masu yi sun yarda ko ba su gamsu ba. Duk wanda ya je ya yanka kansa fegi a wutar jahannama. Wanda ma ya je zina sa ya fi masa sauƙi, wanda ma ya zinar da kansa ya gamsu zina ce ya fi wa Allah da manzansa ƙarya, ya je abin da ya tabbatar Annabi ya hana, ya ce yayi da sunan aure, ba aure ba ne, zina ce mafi muni, ta fafi zina ta kai tsaye muni. Mafahimci wannan. Don haka sai aka kawo magana Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a ƙoƙarin yi wa shi a martani, sai yake nuna cewa Ibn Abbas shi ma ba auren mutu'a ne ya halatta ba, a'a, nikahul muaqqat ne, ma'ana ayi aure da sadaki da wali, amma akan cewa wato shi wannan aure ba mai ɗorewa ba ne ba. Shi yasa shi Ibn Abbas ya tafi akan wannan. To wannan magana ta Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, wala Allah yana ishara ne zuwa ga ƙira'ar ayar, wato famastamta'atum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Yana magana akan mata waɗanda kuka ji daɗi da su, wanda an yi saɓani akan ayar, kamar da wani ɗan uwa ya turo da zai ke mun tambaya akan ayar. Ita wannan ayar wasu na cewa ta sauka ne asali akan aure, wannan kuma shine abin da Allamatu Tabari, Ibn Kathir duk suka rajjaha. In ka auri mace bayan ka sadu da ita, to ta ci sadaki. Ko da ka sake ta, to babu magana ka ce sadaki ta dawo ma da shi, in da ka riga ka sadu da ita. Yanda suke cewa a auren kan auren mutu'a ne, to a bisa ra'ayin akan auren mutu'a ta sauka, Ibn Abbas yana da wannan fahimtar cewa akan auren mutu'a ta sauka, tara akan wannan fahimtar yake a da. To tunda yana kan fahimta cewa fa mastamta'atun bihi min hunna fatuhunna ujurahunna farida akan mutu'a ta sauka, yana fito da wani lafazi shine ila ajalin musamma, fa mastamta'atun bihi min hunna ila ajalin musamma fatuhunna ujurahunna farida. Wani ila ajalin musamman a wajen Ibn Abbas sharhi ne yake yi, wato istimta'i, jin daɗi a nan zuwa wani lokaci, ma'ana al-mu'aqqat kenan. To al-mu'aqqat din a nan ba yana nufin aure wanda za a zo da waliye da shi, a'a, yana nufin auren mutu'a, yana isharar da cewa auren mutu'a ayat take nufi. Wannan shine abin da wato shi hakikanin abin da wato magana Ibn Abbas take ishara, yana nuna cewa wannan aya tana magana ne akan auren mutu'a, shi yasa shigo da lafazin ila ajalin musamma. Da haka Ibn Abbas yana halatta auren mutu'a, yana halatta auren mutu'a a baya, daga baya ya dawo daga ita wannan fahimta. Da haka maganar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa na cewa nikahul mu'aqqat ne, hakika wannan shine maganar mutu'a ce, ba wai wani aure mai suna nikahul mu'aqqat ba. Zan da yi magana akan maganarsa da ta shi kansa Professor Makari daga baya. To a taƙaice wannan aya a bisa fahimtar cewa ta sauka akan mutu'a, ma'ana tun a lokacin da aka halatta kenan. Amma daga baya sai aka haramta, sai zaman to ayar ta zama mansukhiya, an shafa ayar. Kamar da Annabi ya ce me, qad kuntu azintu lakum wato nikahal mutu'a, na kasance na ba ku izini da ku yi auren mutu'a. Yace wa inna Allaha qad harrama zalika ila yawmil qiyama, Allah ya haramta haka yanzu har zuwa tashin alƙiyama. Kaga wannan magana ta manzon Allah ta shafe me? Ta shafe dukkan wani nassi na halacci na auren mutu'a kafin a hana, har da ita wannan ayar. Da wannan malamai suke cewa aya ce mansukhiya, an shafe hukuncinta, lafazin yana na amma an shafe hukuncin. Idan an ce ya za a yi Qur'ani ya shafe aya, sai mu ce ai akwai abin da gashi nan duka malamai sun haɗa a kai, ga aya nan kuru-kuru a Qur'ani, kuma ba wannan ayar mansukhiya ce, kuma hadisi ne ya shafe. Da dan Izala da dan Tijjani da dan Kadiriya duk sun haɗu a kai, duka sun haɗu a kai, ban san Shi'a ba. To gaba ɗaya dai wace aya ce? Allah yana cewa me? Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan al-wasiyatu lil walidain wal aqrabin. An wajabta muku ga wanda mutuwa ta zo masa yi wasiya ga iyaye da makusanta in ya bar dukiya. Kaga ayan nan ta nuna cewa wajibi ne mutum zai mutu wa iyayensa wasici a dukiyarsa, ya ce a ɗauki wani abu a ba su, a raba huɗu a ba su kaso ɗaya misali, ko a raba biyar a ba su kaso ɗaya, ko kannansa a raba kaso biyar a ba su ɗaya, ko a raba takwas a ba su ɗaya.
To wannan wasiya da aka lafazin gashi na Alqur'ani, Allah ya ce wajibi ce, sai kuma manzon Allah ya zo a hadisi sallallahu alaihi wasallam sai shafe hukuncin ayar, amma lafazin ta yana nan. Manzon Allah ya ce la wasiyata lil warith, babu wasiya ga magaji. Tunda annabi ya faɗi wannan magana, su ne masu abin sallallahu alaihi wasallama, babu wani mutum da zai ci gado ko da za a yi masa wasici. Amma ayar tana nuna mahaifi yana cikin magada, yana cikin magada, amma kuma Allah ya ce a masa wasiya, a rab mutum ya faɗi wani abu da zai bashi, shi zai iyakance ya faɗa da kansa. Annabi kuma ya ce me? Babu gado, babu wasiya ga wannan magaji. Haka ƴan uwansa da Allah ya ce a Qur'ani a iya ba yi musu wasici, maza Allah ya ce to ba wasiya ga magaji. Saboda me? Allah ya riga lokacin Allah bai raba gado gaba ɗaya an faɗi kowa nasa ba. To da Allah ya yi bayani ga abin da za a ba iyaye, ga abin da za a ba 'ya'ya, to sai manzo Allah ya dawo sallallahu alaihi wasallam yake wato an gama magana kuma yanzu. Tunda a da an faɗi wannan ne cewa a yi wasiya ga iyaye da ƴan uwa, lokacin ba a faɗi hukunce hukunce rabon gado ba. To yanzu Allah ya riga ya faɗi hukuncin kowa, an ba uba sudusi, ƴan uwa an ba su nasu kasan in wani bai kore su ba, da kowa dai daga cikin magada. To sai manzo Allah ce la wasiyata lil warith, babu wasiya ga wanda yake ci magada, domin kayi mai wasiya kuma ya ci gado, ya ci kaso biyu kenan. Kaga wannan shine abin da gaba ɗaya musulmi suke aiki da shi. Ba a wasiya, in za ka yi wasiya da a ba wani abu, wani mutum wani abu daga dukiyarka, sai in baya cikin magadanka. Amma yana cikin magada ba za ka bashi ba, za ka yi wasici ba. To tunda haka ne, kaga nan hadisi ne kuma ahad, gashi ya soke aya, ya shafe ta. Idan wani ya ce ya za a yi me, wato me hikimar da ta sa ma za a saukar da hukunci sannan a shafe, sannan me hikimar za ta sa za a shafe hukuncin aya amma kuma ga lafazin ta muna karanta Alqur'ani, ko kuma wata ayar a shafe lafazin ayar amma hukunci yana nan? Misali ayar jefe wanda ya zina, ya tabbata magabata sun tabbatar da cewa ayar nan ta sauka ana karanta ta Alqur'ani. A shekhu wa shekha ya zana ya faji rimuhu albatta nakala min Allah. Tsoho da tsohuwa, bazawari da bazawara kenan ake nufi, idan suka yi zina ku jefe su gaba ɗaya, azaba ce daga Allah. Wannan ayar ita ce nassi karara akan cewa wanda ya zina in ba shi da aure, dama Allah ce me? Azani tu ne ce wa zani fajru kullu wahidin minhum mi'ata jalda, bulala ɗari ɗari ce. To amma idan suna da aure, wannan ayar ce ta tabbatar da cewa mai aure jefe shi za a yi. To wannan ayar sai aka shafe lafazinta, babu ita a rubuce, an shafe lafazin, an yi nasakhinta, an goge, kuma Allah ne da umarnin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama, amma kuma hukuncin yana nan har zuwa tashin alkiyama. Shi yasa annabi ya jefe waɗanda, an jefe Ma'izu, an jefe Ghamidiyya. Kaga kenan hukuncin yana nan har zuwa tashin alkiyama. In an kama mazinaci za a jefe shi, inda ya taba aure, inda ya taba zama muhsani, kawai za a jefe shi ne. Saboda me? Da aka shafa lafazin amma kuma hukuncin yana nan. Da haka yanzu mun samu ayoyi guda biyu. Aya ta farko ayar wasiya, ita an shafe hukuncinta amma lafazin yana nan. Ita kuma ayar jefe wanda yake da aure ya zina, an shafa lafazin amma kuma hukuncin yana nan. Shi can kuma hukuncin aka shafe, lafazin yana nan, ayar wasiya kenan. Shi kuma nan an bar hukuncin, an shafe ayar. Idan wani ce me hikimar haka, sai mu ce hikimomin da yawa. Daga ciki shine akwai jarrabawa. Allah na so ya gwada imanin mu, shin za mu miƙa wuya, za mu sallama ga hukuncin Allah da manzo? Domin Allah ya umarce mu da mu yi wa manzon Allah biyayya kamar da ya umarce mu mu yi wa Allah biyayya. Kuma Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, duk abin da ya faɗa wahayi ne sallallahu alaihi wasallam. To domin Allah ya jarrabe mu yaga za mu yi wa manzon Allah da'a, za mu masa biyayya, sai Allah ya saukar da irin waɗannan abubuwa dan ya gwada imanin mu. Wanda ya biya tsira, wanda ya wasa da lamarin manzon Allah sai ya halaka. Shi yasa za mu ga cewa idan muka ci za mu je gwamnatar da hankali a irin waɗannan abubuwan, za mu jefa kanmu a halaka da mutum sai dai ma ya ridda. Misali, ai kaga akwai wanda ya zo a zamanin annabi, annabi ya iya rubutu, ya iya karatu, annabi ya bashi dama in aya ta sauka sai ce rubuta min kaza. Karshe wata ran an saukar da suratul mu'minun da aka faɗi halittar ɗan adam da menene da menene da menene, har inda Allah ya ce thumma ansha Allahu khalqan akhar, sannan muka mai da shi wata halitta ta daban. Ana faɗin wannan ayar a wahayi, sai kawai wannan mai rubuta wahayin, wannan mutumin, sai ya ji a ransa cewa fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kawai sai ya faɗa. Kawai ce shi kawai arashi aka samu, albarkatun Allah mafi kyawun masu halitta sun tabbata. Sai maza Allah ya ce yanda ka faɗa haka aka sauka mini, an dace, ka dace da alqur'ani, yanda ka faɗa haka aka sauka mini. Daga nan sai tafi ya fara kokonto, kaga fitina ta same shi a imaninsa, fitina. Sai fara kokonto, ya ce to in wahayi ake wa Muhammadu, ni ma ayo amini, idan kuma ƙarya yake, ni ma daga zan tafi riƙa yin ƙarya. Sai ya ridda, sai ya zama kafiri. Shi ne wanda maza Allah ya ce in ya mutu ƙasa ba za ta ci naman sa ba. Kuma ya mutun ƙasa ta, afwan, wanda annabi ya ce in ya mutu kai ƙasa ba za ta karɓe shi ba. Da ya mutu duk inda aka tona mai ƙasa sai ƙasa ta watso shi waje.
Kaga wannan ya tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ya mutu sai ƙasa ta watso shi, ƙarshe sai jefar da shi aka yi can, ya bushe akan ƙasa, tsutsotsi suka cinye naman sa. Abin da nake so in haska mana, kaga wannan fitina ce. To kai ma yanzu a ce ga wata aya kana karanta ta, amma manzon Allah ya shafa hukuncin ta, Allah ne ya jarrabe ka ga zaka yi imani? Ko ga wani hukunci babu lafazin ayar, amma manzon Allah ne hukuncin, zaka ba Annabi Muhammadu? Ko zaka ce kai kawai Qur'ani zalla, ko Annabi ya yi hukunci ba zaka ba hukuncin sa ba? Shikenan, dama ba Annabi kake bi ba, ba Annabi kake bi ba. To wannan jarrabawar, dan me Allah yake wa bayi wannan jarrabawar? Domin aljanna a ɓaci mai tsada. Domin kar ka zaci shiga aljanna da zaka yi wai alfarma zaka yi wa Allah. A kai za a wa alfarma. Duk ko abin da za a ma alfarma sai an ma sikiri ne. Yanzu ko gwamnati za ta ɗauke ka aiki, ba sai ta ma sikirinin ba? An taba baka abu mai tsada ba a jarraba ka ba? Ko kai ne kana da kuɗi, in ka je zaka aure wata budurwa, musamman in talaka ce, sai ka je ka saka dukun dukun ka je mata a talaka, ga za ta aure ka dan tana son ka ko dan kuɗin ka za ta aure ka? To ita kuma aljanna ita ce mai arha. Dole a ga zaka ba Annabi ido rufe ko zaka ce da zaka jagorantar da hankalinka. In ka ba Annabi ido rufe, ka miƙa wuya, wanda Allah ya ce in tudiyu tahtadu wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. In kun bi shi za ku shiryu, abin da ya bashi ku karɓa, abin da ya hane ku ku bari. Duk inda Allah ya umarce ku yi wa manzon Allah biya, a ga zaka yi. To idan ka ci jaraba ka ba Annabi ido rufe, shikenan ka samu aljanna. In ka bin manzon Allah ido rufe, ka fara tunanin hankalinka, kai watsi da maganganunsa sallallahu alaihi wasallam, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw adhabun alim, aw yusibahum adhabun alim, ko fa an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Masu saba umarninsa su kiyayi kada wata fitina ta same su ko ta azaba mai raɗi ta same su. Duk wanda zai saba manzon Allah fitina ta samu, shine kafircewa Allah. Haka wannan da za su yi kokonto akan hukuncin manzon Allah, a ce Annabi ne ya hukunci da kaza, ka riƙa kokonto, to fitina za ta same ka. Fitinar shine kai ridda ka tafi wuta, baka isa ka shiga aljanna ba. Ba wanda zai shiga aljanna sai mumini. Kai kuma an kwankwashi imaninka, an ga akwai rauni. To saboda haka dan Allah ya gwada ƙarfin imanin mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya faru. Daga cikin hikinkimin da suka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya dan ya nuna mana darajarsa sallallahu alaihi wasallam, daga cikin hikinkimin akwai hikima a cikin wato nuna mana sunna ta tashri'i, cewa a ce kai abu jiya, a da a ce sake, da maslaha ne, yanzu ba maslaha ba ne. Da an ƙyale ka kana yi kafin a reni tunaninka, bayan a reni tunaninka fara zurfi, sai kuma a hana ka wannan abin. Kaga sunnatu tadarruj kenan. Ala ayyi halin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana auren mutu'a. Duk wanda ya ta auren mutu'a ya yi aikata zina ne har zuwa tashi al'iyama. To wannan nikahul muaqqad da Professor Makari ya magana, wanda Shek Daurawa ya yi ishara a cikin bidiyon da na ga an yanko masa, wanda ba adalci a yanko ba a bari an ji complete din maganar ba, shi ma a hakikanin sa auren mutu'a ne. Domin Professor Makari, daga adalcin da zan masa, a lokacin da ya ambaci shi wannan nikahul muaqqad din, ya ce bambancin sa da mutu'a shine shi mutu'a ba, wato shi nikahul muaqqad ba ambaci sharadi a wajen ba, sabanin mutu'a. Ita mutu'a an ambaci sharadi, ko mutu'a an ambaci sharadi, amma shi wannan nikahul muaqqad din ba a ambatan sharadi. Shi akwai wali, ya ma ishara da akwai wali da sadaki ko. To amma shi kawai a gurin wato kamar sabanin mutu'a, mutu'a za a ce za mu yi auren sati 1 ko sati 2 a wajen siga. Misali mutu'a, mutum ce ya zai auri mace, zai bata kuɗi akan awa 1 za su yi, kaga zina mutlaqan. To shi kuma mu'akkati, Professor Makari da ishara da in an zo ba misali da waliyinta da waliyinsa, iyayenta da nasu za su haɗa kan za su yi aure. To wannan auren da za su yi, hatta a siga normal, irin normal aure ne, amma shi da ita a zuciyarsu sun tsara, ko a can a gefe sun tsara cewa auren nan wata kaza za su yi. To shi yake shi Professor Makari yake ishara. Shi kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shi ma din wannan yake ishara, yake cewa shine abin da Ibn Abbas ya taɓa halattawa, ba mutu'a ba. Amma a hakikanin gaskiya Ibn Abbas mutu'a ya taɓa halattawa. To shi ma wannan nikahul mu'aqqad ɗin, idan bisa fahimtar cewa saurayi da budurwa shi da ita za su haɗu akan ya bata sadaki, za su yi auren sati 1, sati 2, mutu'a ce, ko da an kira shi da suna nikahul mu'aqqad. Ko da an shigo da ainihin wato ko waliyai da waliyi da waliyanta da nasu, ce to za mu ɗaura musu aure na wata 1, ko za mu ɗaura musu aure na wata 2, ko auren awa 1 za su yi, ko auren wata 7, duka wannan sunansa mutu'a, duka zina ce har zuwa tashin alkiyama, zina ce. Amma wala Allah ta yiwu ko Professor Makari da Sheikh Daura dukan su, ko in na fahimce su, suna ishara ne da wato mutum ya tsara hakan a ransa, ya ce zai auri wata mace saboda ya rasa yadda zai, yana jin tsoron kada ya yi zina, kawai sai auri wata mace, ya tura iyayensa wajen iyayenta. Ita ma misali suna America, yana America, tana America, to su kuma 'yan Najeriya ne, sai iyayensa daga Najeriya su je gidansu, sai su tattauna da iyayenta, sai ya tura sadaki, sai a zo 'yan ɗaurin aure, a zo a haɗa har biki. To amma amaren suna can. Shi sai ɗauko ta ya tare shi a ransa, bai ga iyayensa Akan haka za a gina auren ba. Ita wata ga iyayenta ba wai sharaɗi aka yi ba, amma shi a ransa watakila shi da matar sun ji a ransu ko sun yi auren kawai nan da wata 6 za su rabu ne. To wannan idan wannan suke nufi, za mu ce daga can ɓangaren iyayen, tunda akwai waliyai, akwai sadaki, kuma su iyayen ba su gina auren akan cewa me ainihin wato za a ɗaura aure ne zuwa lokaci kaza a saki ba. To bisa wannan sai a ce aure ya ɗauri, tunda akan wannan suka ɗaura, su sun ɗaura aure ne sahihi, su kuma yaudara suka shirya, sai zamanto iyayen sun tsira, amma su kuma suna da alhakin me yaudarar da suka yi, sun yaudara iyaye. To me zai halatta musu wannan abin? Su ɗin me zai halatta musu bayan Allah ya riga ya san zuciyarsu, ya san cewa ba auren suka nufata ba, kawai wannan ɗan zaman suke so su hole? Wannan suke nufi, sai a ce daga ɓangaren iyayensu da suka haɗu suka ɗaura auren, su aure suka ɗaura, amma daga ɓangaren su sufa sun shirya yaudara. Allah kuma ya san me a zuciyarsu, tunda Allah ya san ba auren suka nufata ba. Dama in sun yi ko da an ɗaura na ɗan wani lokaci ne, to sai ya zamanto ta wannan fuska ɗin, tunda su iyaye da wali da sadaki a tsakanin su aure suka ɗaura ba tare da wancan an sa wancan sharaɗin ba, ba tare sun gina auren akan cewa sati ɗaya ko biyu zai ƙare, ko wata ɗaya zai ƙare, ko shekara ɗaya. A su masu auren ne suka tsara ba don su zauna ba. To bisa wannan, in wannan suke nufi, a iya kallon wannan da suna aure, amma ba ma za a kira shi da suna nikahul mu'aqqat ba, domin kalmar mu'aqqat ɗin nan, tauqitin nan yana komawa ne ga sharaɗin auren. Idan tauqitin bai koma cikin sharaɗin auren ba, ai ba za a alakanta shi da shi ba, domin wannan tauqitin yana koma ga niyyar masu auren da shi da ita, ba niyyar waliyansu ba. Su waliyansu ba su sa wani tauƙiti ba, babu wani sharaɗi, aure suka ɗaura. Wannan daidai yake da macen da ta yi auren kisan wuta. Mace idan ta yi auren kisan wuta, ta auri wani namiji ba tare da sun yi sharaɗi da ita akan ya aure ta, ya ɗanɗana ta, ya sake ta ba. Ita ta aure shi, ya zaci ya auri mace, zai zauna da ita ta haihuwa, amma a ranta ta tsara in sun yi auren kawai guduwa za ta kashe auren. Wataƙila sai ta yi ma kul'i, ta je ta ce ya sake ta. Wataƙila za ta riƙa mai fitina, ta dinga ƙazanta, kamar da wani aka ce wata mace ta yi auren kisan wuta, da aka wani je aure ta, sai ta shiga ɗaki kawai ta je ta yi fitsari, sai ta saka a kwano, sai ta sa ƙarƙashin gado, kuma ya dinga wari, ya zo rasa me yake wari a ɗaki. Wata ran sai ta kashi, sai ta saka, sai suna ta tusa, tana abubuwa na ƙazanta. Duk wannan abin ƙarshe dai ta riƙa yi, sai mijin ya ji kai ba zan iya zama da wannan ba, sai sake ta. Dama wayo ne ta yi ne dan ya sake ta, sai ta je ta koma gidan wancan mijin. To kaga wannan shin zai shiga cikin la'anallahu almustahilla wal mustahilla lahu? Allah ya tsinewa wanda ya auren kisan wuta da wanda aka yi, da mai auren kisan wutan da wanda aka yi masa auren kisan wutan. Kaga ba zai shiga ba. Dalili, dama ana tsinuwa tana koma ne kan waɗanda suka sanya sharadi. Mutum ya saki matarsa, sai wani ya zo ya ce zan, sai ya ce da wani mutum, ka aure ta akan zaka zauna da ita kwana ɗaya biyu ka sake ta. Domin Allah ya ce mai idan mutum ya fa in talaqa fa la tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira, wala tahillu lahu ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. In ya sake ta, ba za ta halatta gare shi ba har sai ta auri wani namijin. To sai su shar'i da wani akan cewa zai aura ya sako, ko kuma ita matar, ko da mijin bai sani ba, wanda ya sake ta, ita ta je su shar'i da wani, ka aure ta ce ka aure ni akan kawai in ka sadu da ni zaka sako ni, zan yi kome ne, auren kisan wuta zan. To in suka yi wannan, duk sunansa auren kisan wuta. Amma idan matar ita ce ta tsara haka, ko ita da mijin suka tsara cewa ko kin yi ina nan ina jiran ki, to sai kuma ta je ta auri wani, shi a wajensa aure dan su ta haihuwa, bai san a ranta ta shirya yaudara ba, to wannan ba za a ce istihlali ba ne ba, sunan shi yaudara kawai, sunan shi yaudara. Istihlali yana koma ne ga me? Yana koma ne ga sanya sharadi a daura auren, a daura auren. Da haka mu gane wannan. Da haka shi ma nan gurin, wato sanya sharadi a daura aure, sanya sharadi a daura aure shine matsala din, a ce za a yi shi zuwa wani lokaci. Sannan kuma in aka cire wali da sadaki, to kaga shikenan wannan auren ya zama zina mutlaqan, shine abin da suke cewa mutu'a bayan an haramta. Idan kuma akwai wali, akwai sadaki, afuwan can wali kai ba a cire sadaki ba, to shi kuma wannan akwai waliyin, an kuma gina auren akan cewa nan da sati ɗaya ko wata 6 ko wata 5 za a yi sakin, to wannan ya koma ga ma'anar mutu'a, duk ɗaya ne. Amma in a ɗaura auren babu sharaɗi akan haka, kawai su masu auren ne suka shirya wani abu, to ya zama yaudara, sun shirya yaudara ne a tsakaninsu, sun yaudara iyayensu, an ɗaura musu aure ba sa wata manufarsu, sun san kuma dama ba zama za su yi ba. To ya rage na masu yin nikahul mu'akkad waɗanda suke neman fatawa a Turai, shin suna kiran waliyansu? Shi ya tsara zai aure ta, wataƙila zai zauna da ita duka nan da wata 6 zai sake ta ko shekara ɗaya. Ita ma ta sani, sun tsara haka. Shin suna kiran waliyansu, shi ya ga iyayensa, kwa ɗaura mana aure akan wata 6 zani? Ita ma ta faɗa, kuma su gina auren akan haka? Idan suka gina auren akan haka, mutu'a ce, zina ce, ba aure ba ne kamar da na faɗa. Idan ko ba sa kiran iyayensu kwata-kwata, kawai tsakanin shi da ita ne za su ɗaura auren, ko su samu wasu mutane wanda ba waliyansu wani, wannan ma zina ce yanke, mutu'a ce, zina ce.
Idan kuma za su kira iyayen su tura waliyansa su nemi waliyanta a ɗaura aure, amma su kuma daga ɓangaren su sun tsara ba daɗewa za su yi ba, to wannan tunda waliyan sun gina auren ne akan aure lafiya ba tare da sun san sun kulla wata ba, yana nan a matsayin aure, yana nan a matsayin aure, amma su kuma nan sun shirya yaudara ne. To idan wannan abin da na yi bayani shi Profesa Makare yake nufi, a iya ganin maganarsa a matsayin wato tana da wata fuska. To amma a wannan lokacin da fitina ta yawa, me maslaha kawo ta? Domin ku duba bayanin da nake ta yi, duk wannan gwamnan da na haɗa da wannan lokacin da ɗauka can na muku bayani saboda minti 30, yanzu ma gashi nan da irin hakan kusan hakan yake nema ya kai, duk fadan ku gane menene ma wannan abin. To duk abin da yake da wahalar ganewa, yake da shubuha, yake kama da aure ta wata fuskar, yake kama da zina ta wata fuskar, ga dalilai sun haramta, akwai abubuwa na ruɗani. A irin wannan lokacin da mutane suka mai da zina kamar kurɓar shayi a kofi, suke neman shubuha kowace iri su makalewa, ka fito da wannan maganar, wace riba ce a cikin wannan? Idan ka ce duk abin da ka sani sai ka faɗa, ko duk abin da ka karanta a littafi, ko duk abin da malamai suka tattauna sai ka faɗa, zaka kori mutane daga addinin Allah. Akwai abubuwa da yawa da ba a magana a kansu, domin ba kowa ba ne hankalinsa zai kai ya ɗauka. Wani in ya ɗauka zai ya ɗauka, wani kuma shikenan. Ba ku san cewa yanzu akwai waɗanda su jira ma suke a ce an yi saɓani ba? Akwai wanda duk wannan bayanin da nake kafin in zo nan gurin har ya gamsu, shikenan zai je abinsa. Wala wani shikenan ya gamsu, daga kawai yana jin an ce an yi saɓani, shikenan an gama magana, sai ya je tunda an yi saɓani. Da haka an bato irin waɗannan masail din a wannan lokacin buɗe ƙofar ɓanna ce. Sannan zan haska mana wani abu, shine a baya ashirin da ya gabata na yi tsokaci akan, a wancan tsokacin da ne na ambaci me idan aka buɗe ƙofar irin waɗannan aure-auren, misali masu auren mutu'a. Yanzu mutumin da ya je wani gari kawai ya ga wata budurwa, kawai sai ya ga ta masa, sai suka daidaita akan zai yi auren mutu'a da ita. Ta ce to nawa zaka ba da? Sai su daidaita akan zai bata dubu kaza, sai ya bata. Ita daga gidansu makaranta aka tura ta, ita kuma ashe ta tsaya yin auren mutu'a. Sai ya ɗauke ta a mota, sai suka wuce hotel, sun yi awa 1 sun rabu. Sai wata budurwa ita ma iyayenta sun turo ta makaranta, sai wani tare ta a mota, ba sai wani ambaci wai za su yi mutu'a ba, so yake kawai shi ma bai ji alakanta da wancan ba, kawai ɗauke ta a mota aje a dawo. Me maraba wannan da wancan? Ba maraba, zina ce mutlaqan. Da haka mu gane cewa wannan wani abu ne fa mai hatsari da ya kamata mutane su gane. To bisa wannan, idan aka kama wani da wata a wani guri a rufe turmi da taɓarya, ta za a tantance mutu'a suka yi ko kuwa hakikanin zinar da ba a kira ta da mutu'a bace ba? Idan an ce su za a nemi su shaida da kansu ce wannan suka yi, ina ne addini ya taɓa tabbata haka? Ina ne kuka taɓa ji an kama wani mutum da wata mace turmi da taɓarya a shari'a musulunci tun daga zamanin annabi har yan batun da kun ce an taɓa yi mutu'a a baya, to kun san an taɓa yi, to tun da an taɓa yi, a ina ne to aka kama wasu a suka ce mutu'a suke yi? Kawai a ga wani da wata sun shiga wani guri, mutane su fi su kama su turmi da taɓarya, sai ya ce ai mutu'a muke. Na ko taɓa gani an taɓa yi? Kun ga ba abu ne mai biyuwa ba. Kenan ita wannan mutu'ar inda an batta, to ba za ta bambanta da zina ba. Duk wanda ma aka samu yana zina zai ce ai mutu'ar yake yi, don da ba wani bambanci ai. Sannan wani abin kunya da na gani, kiristoci suna jifan musulunci da wannan. Na ga wasu kiristoci suna ɗauka suna wa musulunci izgili, suna cewa ga zina nan a fili. To saboda haka ya kamata musulmi su yi taka tsantsan. Sannan in muka ɗauko wata mas'alar, na ba da misali tun a baya game da wato irin 'ya'ya da za a haifa. Idan aka ce an halatta mutu'a, ko namiji je wani gari kawai auri mace wata ɗaya biyu sake ta, wata in har aka ce ba tare da sanin iyayenta ba, ina ƙara jaddada muku wannan dama mutu'a ce, zina ce. Amma iyayen sun yarda a yi, sun sanya sharaɗi, to shi ma dai mutu'a ce. A'a, iyayen yaudarar su aka yi aure, aka yi da niyya a zauna, amma masu auren su ba zaman suka na wata, wannan yaudara ce, amma auren ya ɗauru. Dole mu fahimci wannan. To idan aka buɗe ƙofar irin waɗancan, kawai namiji je duk inda ya ga dama ya mutu'a da mace ta awa 1 biyu ya rabu da ita, ko kwana 1 2 ko 3 ya bata da ciki, ya za a yi da waɗannan 'ya'yan da za a haifa? Sannan an haife su, ya za a bambance da ɗan shege? Sannan idan mace ta yi mutu'a da wani kuma ta yi zina da wani, ta za a bambance wannan ɗan na mai zinan ne ko na mai mutu'a ne? Domin za a buɗe ƙofa ta ɓanna. Ala iyalin akwai matsala. Daga cikin matsalolin, idan mutum ya saki mace saki uku, idan da ba saki uku ma kai, ya kamata fa mu dawo da hayyacin mu. Akwai misalai na hankali. Yanzu aka ɗauki wannan ma maganar cewa mutu'a ɗin nan, wannan ma kawai ayar da ta ambaci ma saki, in mutum ya saki mace ɗin nan, fa in talaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira. In namiji ya saki mace saki biyu, to komai ɗaya ne ya rage, in ya ƙara sakin ta bata halatta ba sai ta auri wani namijin. To kaga kenan yanzu da wannan maslahar ta rushe, ta mutum an haramta mace wacce take ba'ina. Da wani zai saki matarsa saki uku, da wani zai saki matarsa saki uku, bayan ya sake ta sai kuma ya dawo ya mutu'a da ita, me hukuncin wannan zaman nasu? Ya sake ta saki uku sai ya dawo ya mutu'a da ita.
Ita kuma wannan mutu'ar a wajen Shi'a suna cewa har da mata aure za a iya yi. Har da mata aure, wanda ya halatta yin mutu'a da matar aure, kaga min babi aula ya halatta yin mutu'a da matar da mutum ya saka. Wata matar wani ce tana gidan wani, zaka iya gamuwa da matar aure kawai a hanya, a kasuwa, bakin kasuwa, ta je sayayya, ku daidaita kan ku je hotel, ka biya ta. Wallahi zina ce malam, ka biya ta wai mutu'a ko kai. To ya kuma matar da ya saka, shikenan sai dawo da ita, ita ma su ci gaba da zama, ya ce mutu'a ce ta shekara ɗaya biyu, sai suke jaddada auren. Ala iya halin jama'a, wanda yake so shiga aljanna ya kaddara waɗannan maganganun fitina ne kawai, fitina ne dan Allah ya jarrabi imanin ka, zaka bi annabi ko ka zaka bi son zuciyar wasu mutane? Ka tsantsanta kiyaye a irin waɗannan abubuwan, ka nemi gaskiya ka bi ta. Sannan muka duba wannan abun, shin wannan abun ta aka yi addini ne kai? Ba addini ba ne ba. Ai Allah akwai auren da Allah ya halatta ma ka je ka biya sadaki da sharadi da komai, wanda da shi uban kai auri uwarka. Da Allah ka ƙwace na zage ku, to kai ma ka bi wannan hanyar, ko za ka so kai wasu ƴaƴan su zo ba ta irin wannan hanyar ba. To tunda haka ne, me zai sa ka takura kanka sai ka tafi ka ɗauko abin da cike yake da shubuhohi da ruɗani da saɓani da maganganu? Ga nasoshi ƙarar, annabi yana cewa Allah ya haramta haka har zuwa tashin alƙiyama. Ga nasoshi ƙarar, magabata sun yi ijma'i, hatta a magana Professor Ibrahim Makari ya ce ya zama ijma'i, saboda da wasu ba su sani ba, to yau da gobe suna ta sani, sai zama ijma'i ma, an yi ijma'i cewa auren mutu'a ɗin nan haramun ne, ma'ana zina ne. To kuma sai ka je ka yi, kai da aka umarce ka da ka kiyaye bin shubuha. To saboda haka ina ba musulmi shawara ya natsu sosai. Annabi Muhammadu aka ce ka bi. Duk sanda ka ji irin waɗannan maganganun, ba abin da ya fi kusa da manzon Allah. Duk abin da ya nesa da manzon Allah ne santa shi. Sannan a matsayinka na masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, dan Allah da aka ce kai koyi? Annabi Muhammad. To tunda da Annabi Muhammad kai koyi, a tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ka taba jin wannan abin na mutu'a? Shi akan kansa ka taba ji? To tunda bai taba yi ba, kai koyi da shi mana. Ko da an ce ya halatta din, inda ya halatta ma, to balle shi ne fa da kansa ya ce fa inna Allah harrama zalika ila yawmil qiyamah, Allah ya haramta shi har zuwa tashin alqiyama. Daka duk wanda aka samu yayi mutu'a za a mai haddi ne na mazinaci. Wannan ijma'i ne na malamai. Duk wanda aka samu yayi auren mutu'a za a yi masa haddi ne irin na mazinaci. In bai taba aure ba, a yi masa bulala 100. In ya taba aure, a jefe shi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wanda yake neman tsira na gobe alƙiyama, abin da ya dace. Haka ni shawarar da nake bayarwa, duk wanda ya san zai yi auren mutu'a, to abu mafi sauƙi ya je zina. Ya je ya yi zinar da ya gamsu sunanta zina, amma wata zina da aka kyalanta da sunan wani abu ya mutu'a, zunubi biyu ne. Bayan zunubin kayi zina, ga kuma zunubin kawa Allah ƙarya, ka aikata abin da Allah ya haramta, kana kuma ƙoƙarin halatta, wanda zai iya kai kama ga kafirci. Allah muke roƙo da ya tsare mana imanin mu, ya kuɓutar da mu. Sannan ku kalubalanci duk wanda ya ƙara cewa mutu'a ta halatta, ku ce ba ku yarsa ayi da ita. Idan wani malamin Shi'a ko ma dan waye in ya zo ya baka yarsa kai mutu'a da ita, in ka gama ka ce ba ni babbar, ka yi da babbar, gobe ka da ka ce a baka kanwar, ita ma kai mutu'a da ita. Ita babbar ka yi da ita da yamma, ku yi na awa 1 kafin faduwar rana. Ita kuma yar ka dawo gobe da sassafe, ku yi na awa 1 kafin rana ta fito. Kaga a dare, tsakanin dare da yini, ka sadu da 'ya'yansa guda biyu. In Allah kai mu gobe, ka ce baka matarsa ita ma kai da ita. Dan suna cewa a yi da mata aure. Wani yayi mutu'a da mata aure a littafan Shi'a. Da ya mutu'a da mata aure, ya je ka tambaya wani malami, sai bayan ya gama ya tambaye ta, tace tana da aure. Ce waye ce ka tambaya? Ai ba a tambaya. Ita mutu'a kawai yi ake yi, ba wani magana wa mata aure ko wacce take ba miya. Jama'a fa, musulmi yana son tsira, wallahi sai ya kiyaye irin waɗannan abubuwan na fitina. In ba haka ba, sai an buɗe ma ƙofar da zaka je wa Allah kafiri, mushriki, zindiki ba tare da ka sani ba. Idan dujal ya zo, mun san zai da awashi Allah ne, kuma ya riƙa irin abubuwan da Allah suke dan ya zama fitina. In ka yi imani da shi kaga kuɗi, in ka ki imani da shi talauci ya same ka. Har sai masu imani suna ce anya ba shine Allah ba. Jarabawa ce, saboda aljanna tana da tsada, ba za a same ta ba sai an jarrabe ka ta ko ina. In ka bi Allah da manzansa ido rufe, ka tsira. In ka bi son zuciyarka ko son zuciyar wasu mutane, ka biyo koro da shedan, ka kasa cin jarabawa, ka tafi wuta. Allah ka tsare mana imanin mu da zuriyar mu, ka samu gama duniya lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.